Alhamdulillah, yau kamar da muka alƙawaranta za mu tashi cikin farkon wannan littafi mai albarka, Daliya ta Ibn Nasir, kamar yadda aka fi saninsa da haka. Wannan malami ya yi maɗala'in littafin sada cewa arij bi mun'arijil hidabil warradi bainal lisabi wa baina zatil armadi. Wannan bahari, kamar yadda aka sani, bahari ne wanda yake kamili, duk da ana samun sashin zihafat a ciki, wanda wannan ja'izi ne kuma ilimin waƙa. Mai da ce arij bimun mutfa'ilun zai zama mustaf'ilun kenan, alhalin kuma mutafa'ilun ne, sai zama ya samu idmari kenan. Arij bimun arijil hida bil warradi bainal lisa bi wa baina za til armadi. To haka yake. Mala ya ce arij, ka dakata, ka yi burki. A tarij yin birki kenan. Kar ku ce birki irin na mota ko irin na babur. A yin birki na ɗan adam, a ce yi birki a guri kaza, ma'ana tsaya a guri kaza. Shi birki irin na mota ko irin na babur da dangin su ana ce masa alkabaha ko alfarmala, abin da ake ce masa kenan. Yawwa, amma wannan dakatawa, arij, arij ka dakata, bi mun arij al hidab, a makwanaita ta duwatsa. Mun arij, idan ga kwari wanda ruwa yake gudana a ciki, yana tafiya, yana tafiya, yana miƙe, in aka samu ɗan inda ya ɗan yi kwana hagu ko ya kwana dama, ko ya kwana hagu sannan ya miƙe, ko ya kwana dama sannan ya miƙe, gurin yin kwanan shi ake kira da munarij. Alhidab jam'in haduba ko uhduba, shi kuma abin da yake nufi shine dutsen da ya kafu a ƙasa, sannan ya tudu a sama, sannan a saman ya faɗi. To hidab jam'in su ne. Ka dakata bi mun arjil hidab, a makwanaita ta manya-manyan duwatsan nan, alwarradi, waɗanda suke gangararru kamar suna bakin gangami ne, bainal lissabi, wanda suke a wato a tsakanin zaza. Lisab jam'in lisbatu, lisbatu shine zaza, to jam'in su shine lisab. To wato waɗannan duwatsu da aka ce ka tsaya a gurinsu, waɗanda suke tsakanin zazaye da kuma wa baina zatul armadi, da tsakanin zatul armad. Zatul armad a nan sifa ce, ya halatta a larabci a faɗi sifa, ana a faɗa wa abu sunan sifarsa, a faɗi sunan sifa kuma ana nufin sunansa. Wannan ya halatta a cikin larabci. Allah ya yi irin su alƙur'ani, cikin alƙur'ani mai tsarki Allah subhanahu wataala ya cewa wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Kaga abin da Allah yake nufi, wa hamalnahu, muka ɗauke shi, ala safinatin, akan jirgin ruwa, zati alwahin, ma'abociyar alluna, ma'abociyar katakwaye, wa dusurin, da kuma ƙusoshi. Amma Allah sai ki faɗan safina ɗin kawai, sai ce wa hamalnahu, muka ɗauke shi, ala zati alwahin, akan ma'abociyar alluna, wa dusurin, da ƙusoshi. Kaga ya shafe asalin sunan na safina ɗin, jirgin ruwan. To wannan ya halatta irin sani akan wannan larabci. Haka Allah subhanahu wataala yana cewa idh urida alaihi bil ashi safinatul jiyadu. Abinda kaga abin da Allah subhanahu wataala zai ce, idan da mu ne za mu larabcin karan kanmu, ba alqur'ani ba ne ba, sai mu ce iz urida alaihi bil ashiyil khailu as-safinatu al jiyadu. Amma sai Allah subhanahu wataala ya shafe sunan, sai ya faɗi kawai sufa as-safinatul jiyad, yana nufin waɗannan dawakai. To saboda haka wannan ya halatta a larabci. Shi yasa shi ma ce wa baina zatil armad, ai wa bainal ardi, ko wa baina ardin zati armadin, wa baina ardin, bainal lisab, da tsakanin waɗannan zazaye, wa baina ardin, da tsakanin wata ƙasa, zati ma'abociyar. Kaga nan ma armad ya sake irin dai wannan zahira ta larabci. Wa baina ardin zati turabin armadin, ma'abociyar turab, ƙasa, armad, wanda yake mai ruwan toka-toka. Daga ramad shine wato toka, to da ƙasa mai ruwan toka-toka, wato ƙasa kenan mai ruwan siminti. Don haka za mu tsaya a wannan baiti na ɗaya, sai a biyo mu a cikin baitoci na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.